Sirrin duniya ne littafi. Menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne. Littafi wani sirri na maraici ne. Littafi menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi. Wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi. Wani bayanin abin a kuka ne. Littafi. Wani bayanin abin dariya ne. Littafi. Wani bayanin ko cuta ne. Littafi. Wani bayanin ko zalunci ne. Littafi. Wani bayanin ko makirci ne. Littafi. Littafi. Wani damuwarsa ne a ciki. Littafi. Wani ɗimuwar.
In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba. Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa. Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba.
Wannan waye? Ko Murja ce ta sallama baƙin?
Hello, rabin rayuwata. Hello.
Ina jin ka.
Kin manta gargaɗi na?
Haba Haris, kana damuna. Don Allah ka faɗa min me matsalarka.
Soyayya ki nake farauta ko ta halin yaya.
Ka fice min a rai.
Kwana 2 kawai zan sake shigar da kaina da zarar na aure ki.
Aikin banza.
Kada ki saki kashe min waya.
Kaga malam, ka faɗi abin da ya sa ka kira ni don aiki nake yi.
Da alama kina ɗaukan magana ta da wasa. Anyway, ke ce za ki sha wahala hukuncin da zan yanke ba Safina ba. Kin turo ta ne ta yi aikinta, ta tafi. Amma ina so in gaya miki saura awa 15 lokacin da na baki ya cika. Ya rage naki, saboda kina da isasshen lokaci. You can do whatever you like, amma ina mai tabbatar miki da cewa idan lokacin ke cika, ba zan ƙara miki ko da sakan ɗaya ba ne.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin Ba shi ƙarewa.
Na shiga uku.
In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba. Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa.
Ina jinki. Ba ki gama dalilin ji miki ciwo a goshi ba.
Ba yanzu za mu yi wannan maganar ba, sai na huta.
Barista, me yasa kike je gidan sai Ilham kuma ki ga mun waye ji miki wannan ciwon?
Kai ne ka ji mu wannan ciwon masoyi, kuma zan ɗauki tsawon shekaru ina alfahari da shi.
Please dan Allah, ba na son rigima dan Allah.
Ba rigima ba ce ba.
Barista.
Sai ka sake jina a karo na biyu.
Jima na da Allah, to in haka ne me amfanin ma zuwa nan kenan mai magana kenan in zaki?
Ai dama ba yanzu zaka ga amfanin shi ba, sai nan gaba.
To amma ke kina ganin kin yi adalci haka?
Sultan, wai yanzu kai ne kake magana adalci?
Amma dai kin san iyakacin bakin kwari na ko?
Ba shi kenan ba, amma ka jira abin da zai biyo baya.
Barista.
Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi Wani sirrin soyayya.
Hello Kamala.
Littafi.
Duk irin abin da zai same ku, kada ku ga laifin kowa, laifinku ne, kuma ni ba abin da zan iya yi a kai.
Babu abin da zai faru sai alkhairi. Amma dai dole ku kiyaye.
Ai baki sani ba, shi alheri ana gayyato shi yake zuwa. Amma idan ka gayyaci sharri, ba sai ka gayyace shi ba zai zo ya same ka.
Kai haƙuri, baba.
In yi haƙuri? Haka zan yi haƙuri kuna aikata abin da kuka ga dama, sannan kuma ku dinga kiran kanku masu iyaye?
Ina, ba zai yiwu ba. Dolen ku ne ku ɗauki matakan karewa da gyaran wani al'amura. Ba zai taɓa yiwuwa a bar abu ya ci gaba da tafiya haka ba, ni kaina wannan masifa ta ishe ni haka. To yanzu wa gari ya waya.
Ki yi haƙuri, babu wanda ya santa a cikinmu, kuma babu wanda ya gayyato ta.
Me take nema ne?
Sultan.
Sultan? Mijin ƙawarki Yasmin wanda ya ce zai aure ki?
Eh.
To ita ɗin wace ce ɗinsa?
Da alama dai masoyiyarsa ce.
Masoyiyarsa kuma?
Eh.
Au, ikon Allah. Shi ɗin kuma haka Allah ya shi da kwashe-kwashe?
Eh mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uwar gida ba kya laifi. San da gida. To, dan Allah dan Annabi ki dinga ƙirƙirar wa kanki farin ciki. Ki rage wannan fushi-fushin da yake saboda yana da amfani a lafiya fa.
Kawai sai in zauna in ta yaƙe baki ina ƙirga dariya ni kaɗai sai ka ce mahaukaciya. Gaskiya ban ga zan iya yin hakan ba idan babu dalili.
To kar ki damu, insha Allah very soon zan samu miki dalili. Ga wannan chocolate ce irin wanda muka siyo ran nan, na ga ke ma abociyar santa ce, nace bari in siyo in kawo miki.
Ka ci kayan ka, bani da buƙata.
Chocolate ba ki da buƙata? Ba fa a mai da hannun kyauta baya.
Papa, na ce ba zan ci chocolate ɗin nan ba, ko dole ne sai na ci ne?
Okay? Na san me biya ƙoshe yake. In an jima za ki iya buƙata ki amfani da ita. Ha. Dama ina can ina ɗan wasu 'yan abubuwa kuma ban kammala ba. Dama da na gama biya ne gun da na ganta na ce to bari in zo in kawo miki. Wannan kayan da na bayar a kawo miki naki ne. Eh, naki ne saboda na ga kina buƙatar sababbin kaya. Shi yasa na ce bari in kawo miki su, sai ki je ki samu telanki ku yi lissafi, sai ki gaya min nawa sai in tura masa kuɗinsa.
Kana nufin kayan da ka ba ɗan Habu ya kawo nawa ne?
Ƙwarai da gaske. To ban da abinki, wa nake da shi da zan siya wannan kayan? Ke dace in siya kuma ke na siya. To akwai wani abu ne?
Kai
Akwai wani abu ne?
A'a, amma to shi ɗan abin da ya kawo min kayan bai faɗa min nawa ba ne.
A'a, to ban da abinki, kawai na tura na ce ya kawo ki ajiye mu kuma na zo ba san miki bayani ba.
Kai jama'a ne.
A'a, wai lafiya dai?
A'a, ba komai, ba komai.
To, dama dai kamar yadda na gaya miki ban kammala abubuwan da nake ba. Kawai na biyo ne don kawo miki wannan chocolate. Zan je sai na dawo. Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja, sharrinki ya dawo miki. Inna lillahi wa inna. Ashe kayana ne. Inna lillahi, wallahi na ɗauka kayan tsinanniyar yarinyar nan ne.
Yallaɓai, me za ka kawo? Yallaɓai, me za ka kawo?
Da Allah kawo min spaghetti ɗin nan da busasshen kifi.
Ok, to shi kenan.
Wannan gayan dole sai na nuna masa ni ma jan wuya ne kafin mu shirya.
Hello kawu?
Jabir, ya kake?
Lafiya lau kawu.
To madalla, ya maganar wannan yarinyar Jabir?
Muna kan tattaunawa.
Wace irin tattaunawa kuma Jabir?
Eh, muna ƙoƙarin daidaita matsala.
Kai da wa?
Ni da mahaifinta.
Yanzu kana ina?
Hello? Hello?
Na ce kana ina yanzun?
Na je cin abinci.
To idan ka gama lallai ka zo gida yanzu ka same ni.
To.
Domin kawunka ma yana hanya zai zo nan gidan.
To. Ji, zo da Allah. Ɗauka abincin nan da Allah ka je ka min take away. Okay. Kira da gaggawa haka? Amma me yasa kawo, menene dalilin wannan kira? Kawo ya kira ni.
Abokina, wai me yake faruwa ne?
Kawai kira na fa kai aka ce barista ta da ciwo an kawo ta asibitin nan. Kuma na zo wai barista take ce min wai me haɗina da Ilham.
Ya aka ta san Ilham?
Ni ma abin da ban sani ba wai ashe har gidansu ta sani.
To yanzu ina ta tafi?
To wa san inda ta tafi?
Yana da muhimmanci ka sani. Kaga fa ba a gama faɗan Ilham da Yasmin ba, sannan ga wannan yana nema ya kunno kai.
A abokina ya wannan ya riga ya kunno kai tunda ga an yi faɗa, tunda har ta riga ta san gidansu, kuma ina kyauta zaton ma wannan ciwon da aka ji mata fa wataƙila ma a can gidan aka ji mata ciwon.
Lallai akwai matsala.
Na san akwai matsala abokina, ai yanzu na kira ka ne don mu ga ta ina ya kamata mu mu bullo mu magance wannan matsala.
Yanzu dole mu je inda baristar take yanzun nan.
To Alhaji ba san inda take?
Ni na sani.
To kaga sai ka kai mu gurin.
Mu je.
Kai ɗan Habu, zo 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 zo. Ina kayan da na baka na ce ka je ka zubar min a shara, ina suke?
Ai Hajiya ba kai kika bani in zubar ba. Shara kika ce in kai in je in zubar.
Eh to sharar ina take, ina ka kai ta?
Ai tun a lokacin da kika bani kawai ban birki ba, kawai a shara na je na zubar da su.
Na shiga uku na bani na dan Abu, dan Allah dan Annabi duk muna mu bi ka koma sharan nan ka ɗauko min kayan nan ka cokan ka kawo min da su. Na fasa zubar da sharar, dan Allah je ka ɗauko min.
To shikenan.
Dan Allah dan Abu ka yi sauri.
Insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina wallahi idan kayan nan suka ɓace.
Zana buɗe littafi, zana dinga
Wallahi ba zan lamunta ba. Ke ma kin san halina, ba zan lamunci irin wannan al'amarin ba.
Amma dan Allah ki haƙuri ki bar maganin nan, ba abin ya wuce ba.
Ai magana ba ta wuce ba, kuma ba za ta taɓa wucewa ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Amin wa alaikum assalam. Yan nan, dan Allah dan girman Allah an yi abin nan ya wuce. Ki haƙuri mana, ya za ki kawo hukuma kuma cikin al'amarin nan.
Wace ce a cikinsu?
Ita ce wannan.
Ni ce.
Ku yi haƙuri. Ai maslaha a gida dan girman Allah.
Ina ɗayar take?
Ku yi haƙuri mana 'ya'yan nan. Inna lillahi.
Gani nan.
Kin ga ki mutunta kanki ki wuce mu tafi police station.
Ai wallahi sai na nuna muku wace ce ni.
Ai ki riga kin nuna mana wace ce ki, kamar yadda mu ma muka nuna miki su wane ne mu.
Ke a gaban hukumar kike rashin kunya.
Umma na rantse da Allah in bata shiru ba zan daina magana ba.
To ni ko zan zabge ki da tafi. Malam ka ce wani abu ma.
Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai wa dukan tsiya. Babu abin da ya dame ni.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Malam, malam, dan Allah, dan annabi yan nan. Yan nan dan girman Allah ki yi haƙuri. Dan Allah, dan annabi yan nan.
Ai wallahi Hajiya yanzu aka fara wasa.
Za ta tafi, za ta je.
Ni da ku zan ga waye zai rusunawa.
Ɗauko mayafinki, ɗauko.
Wallahi Umma darajar ki suka ci, amma da ba inda zan je wallahi.
Dan Allah, dan girman Allah yan nan, dan Allah ki taimake yan dan girman Allah. Dan maza.
Ina wunin ku?
Lafiya, Jabir.
Na'am.
So nake ka natsu ka saurare mu da kyau.
Haka ne.
Wai so nake ka faɗa mana tsayayyen magana akan ka kai da wannan yarinyar.
Yanzu haka na daga gidansu nake, kuma har yanzu ba a gama daidaitawa ba, ana ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan matsala.
Kenan Jabir har yanzu bata amince ba kenan?
Ta amince. Kai wani ɗan iska ne yake hure mata kunne.
Har yanzu bata rabu da shi ba?
Yanzu ne dai nake ta ƙoƙarin in ga na shiga tsakaninsu da ita.
A Jabir, duk me ya kawo hakan? Kai fa namiji ne. Kai ne za ka aure ta, ba ita ce za ta aure ka ba.
Haka ne.
Jabir, ka sani fa idan ka aure ta, kai ne za ka ɗauki ɗawainiyarta har abada, ba ita ce za ta ɗauki ɗawainiyarka ba.
A wannan zamanin aure wani abu ne wanda kake buƙatar wacce kake so, ita ma tana son ka, ba wata tun daga waje kuke jayayya da ita ba.
Jabir, mun tattauna wata matsala. A matsayinmu na iyayenka bai kamata mu ɓoye maka ba. Ya kamata mu faɗa maka gaskiya abin da ake ciki. Ko ya kace?
Haka yake. A sannan kuma Jabir, mun tattauna da ni da baffanka gashi nan. Kamar da muka kira ka, ita ma ‘yarsa Safiya mun kira ta, ko mun yanke shawarar cewa za mu haɗa ku aure kai da ita. Yanzu haka tana ciki, za ka sai ka shiga ka je ka same ta ku tattauna, idan ka gama sai ka dawo mu ci gaba da magana.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Ani ba zai yiwu ba. In kai shi ya ce ya zara hannu a kansu, ni ya za a yi a matsayina na uwa in iya zuba ido 'ya'ya suna hannun hukuma? Dole in tafi wurin 'yan sanda in san yadda zan yi fito da su. To ai ban ma san hanyar wurin 'yan sandan ba. Bari in je ofishin 'yan kwamati sai su nuna ta ina wannan masifa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, na'am.
Lafiya dai ko?
Alhamdulillah, gara da Allah ya kawo ka.
Me ya faru?
Kaga yanzu wata 'yan sanda suka zo gidan nan. Suka tafi da Zinaru da Ilham da wata yarinya wadda ta zo suka yi rigima ɗazu da su. Shine suka sa su a mota suka tafi da su, ba sai ina suka yi ba. Taimake ni da girma Allah.
Kaga abin da nake gaya maka ko?
Mama kina ji? Yanzu ki koma cikin gida. Za mu je mu nemo su insha Allah.
Kun san inda za ku same su?
Kakki da mu za mu san yadda za mu yi, inda suke ma za mu nemo su, ki haƙuri.
To Allah ya sa.
Ki koma cikin gida mu je aboki.
To.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Kai ne aka ce zaka zo ka gani?
Eh, ni ne.
Me yasa to kake so na?
Kuma je mana. Ku je mana, ku koma gefe nan gurin. Inda ba kwa son zaman lafiya. Ku shige mu je. Ku shiga mana. Ku mu je. Ku yi nan site. Ku shiga haka. Ba ku yi can. Ku matsa mana. Ke daman ga ki kamar ba kya jin magana, ku wuce mana.
Waya za ka kulle mu hadda makulli? Muna maka magana ka tafi.
Me yasa zaka so ni?
Wace miki ina son ki?
Ta yaya zaka nemi aure na idan har ba so na kake yi ba?
Kin ga ni fa ban nemi auren ki ba. Ban ma fara ba balle soyayya ta shigo ciki.
Me kake nufi ne?
Saboda akwai wata yarinya da nake mutuwar santa a garin nan, Ilham Tunau.
Ilham Tunau?
Kin santa ne?
Na santa. Ƙawar Aminiya ta ce Yasmin.
Tabbas, tabbas.
An yi aurenta kwanan nan.
Auren da ya zame min baƙar ƙaddara ke.
Ka ci gaba da san Ilham, dan ba za mu taɓa bari ta aure mijinta ba.
Au, ke ma kina tare da ni kenan.
Ina dai tare da Yasmin.
Ah, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Kada kai saurin godiya, sai mun lalata wannan auren tukunna.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, ranka yi barka da.
Barka dai.
Ya aiki?
Allah alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Mun zo ganin waɗansu ƙannenmu ne.
Hanya ko nan aka su?
Eh, nan aka tabbatar mana aka ce an kawo su.
Gaskiya dai ba nan aka su ba.
Ai an tabbatar mana da cewa suna nan yallaɓai.
Ai duk wata tabbatarwa har dai ba mu muka yi ta ba, gaibu ce.
Ga haƙuri yallaɓai, ba musu nake maka ba, amma dai suna nan a dai bincika mana ɗin.
To shikenan, bari in duba in ga. Ok, su ne Ilham Tino da Zinani Tino?
Eh, su ne yallaɓai.
To, har dai ku su ne, tabbas suna nan.
Eh, yallaɓai, da Allah za mu iya ganin su?
Gaskiya ba za ka iya ganin su ba, saboda sai complainant ta zo.
Eh, ai complainant ƙanwata ce ai.
Ah, mu ba ruwanmu da wannan. Mu kes ɗin ba a hannun mu yake ba, saboda kes ɗin na Mato ne, kuma ita ta kamo su.
Mato kuma?
Tabbas, Asaba Mato. Dole har sai ta zo sannan za a kira complainant sannan sai a kes ɗin.
To, yallaɓai, ai haƙuri mana da Allah mu samu mu gansu, saboda magana kawai za mu yi da su ba wani abu.
Hakan gaskiya ba zai yiwu ba.
Ai yallaɓai, idan ka ga dama zai yiwu mana.
Kofur.
Yes sir.
Ai za ka iya fito musu da su su gana.
To ai ranka ya daɗe, wannan umarnin DCO ne, saboda ya ce ka a sake a fito da su complainer ba ta nan.
Sultan, dole sai barista ta zo ba.
Allah.
Allah.
Kamala.
Da aka
Ka ganin ta kashe wayanta ko?
Eh, ai dole ta kashe saboda ta san za a kira ta.
To wani irin wulakanci ne dan Allah dan Annabi.
Kishi mana.
To Alhaji, kishi hauka ne.
A wajen mata dai na yanzu kishi hauka ne. Ya kamata ka san wannan.
Amma wani irin wulakanci ne dan Allah dan Annabi. Kawai ki ɗebo ƴan mutane ki zo ki zo sannan ki kashe wayanki.
Kawai mu nemi abin yi. Yawwa.
Ya ne?
Tunani nake yi. To ita wannan wace ce?
A'a, menene na tunani? Ita ma budurwarsa ce mana.
To amma ina take har ya aure Yasmin? Wannan labarin ba labarin da ya zo gurin Yasmin ba kenan. Labarin da ya zo gurin Yasmin ko matan aure ma ya kasa tsayarwa. Shine mahaifinsa ya jawo shi ya aura masa wannan auren da aka yi.
Ilham kenan, kin fi kowa sanin fa cewa maza ba su da tabbas.
Na yadda da Sultan, kawai dai na san akwai ɓoyayyen abu.
Menene wani abin ɓoye-ɓoye? Komai a fili yake, kawai dai soyayya ce ta rufe miki ido.
To amma ba kya ganin ita ce take son shi ba shi ne yake son ta ba? Ba kya tunanin wannan shi kaɗai ma hujja ne akan abin da ya kamata ya masa uzuri?
Uzuri kuma? To ai ke ma ɗin baki da tabbas.
Abin da ba mu da tabbas akan shi, kawai mu masa zaton alheri.
Baki ma Jabir zaton alkhairi ba sai Sultan?
Wai ke ina ruwanki da abin da ya dame ni ne? Ina ruwanki da ra'ayina?
Ra'ayi. To ai gashi na shi yasa na ga ra'ayin naki ne yasa ya kawo misali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ɗan Habu, ina kayan?
Wallahi ban gan su ba.
Kai, kamar ya baka gansu ba?
Da na je ne ban duba ba, kawai zubarwa ne.
To ɗan Habu, ai ni da ba ban ce ka duba ba. Leshi ne fa da atamfofi masu tsada a cikin kaya a cikin ledan nan.
Ai na ga wani shara ce da na je ba tsayawa ne duba an ga me a ciki ba, kawai zubarwa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku dan Habu, ka kashe ni wallahi tallahi.
Wani abu ne ya faru?
Ban sani ba. Kai, kaga je ka dan Habu, ni bana son dogon surutu, je ka. Allah kiyaye hanya, je ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na ma kaina. To shi bafa inda in ban da mugun hali irin na bafa, wannan wace irin kyauta ce a dunkule? Sai ka haɗo atamfofi ka kawo su a cikin leda, ai sai ka ce min atamfofin ki ne, naki ne. Me amfanin waya? Sai ka kira ni a waya.
Littafi.
Haba.
Wani sirrin kimiyya ne. Littafi. Wani sirrin soyayya ne. Littafi. Wani sirrin rayuwa ne. Littafi. Wani sirrin duniya ne. Littafi. Menene a cikin littafi? Littafi. Wani sirrin tausayi ne. Littafi. Wani sirrin damuwa.
Ko ta sa wai a jaka ne ko ta ajiye ta.
Littafi. Wani sirri na maraici ne.
Ga layin ba yaro ballan sana in samu ɗan aiki amma dai.
Littafi. Menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi kuka.
Bari in sami yaro sai in tura shi.
Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sai
Ah, sani ne. Ina yini?
Yawwa, ina gajiya?
Ina gajiya?
Ba gajiya. Sai dai ban gane ka ba.
Ah, baffa ne. Mai zuwa wajen zinari.
Oh, Allah sarki, eh sannu.
Eh, Yau sani sani.
Yawwa.
Na dama wajen ta zo kuma na kamar bata nan ma ko na kamar fita zaki.
Wallahi an samu matsala, tana police station wurin 'yan sanda.
Inna lillahi. Mama, police station kuma? Lafiya kuma?
Ba ɗan nan, na ce maka police station daɗi zai kai mutum wurin 'yan sanda ne.
To mama, me ya faru?
Wata ƙwararriya ce ta shigo har cikin gida wurin 'yar uwarta Ilham, kawai ta zo tana da ta da kokowa. Ita kuma ta ga ba za ta iya tana gani a daki 'yar uwarta ba.
Eh, gaskiya.
Shine ta shiga wa 'yar uwar, shine ta je ta ɗebo 'yan sanda aka zo aka kwashe musu aka tafi da su.
Yanzu suna can.
Yanzu ni ma can ɗin nake so in je dama ai.
Magana ne wani police station ne a area nan kwa? Ina ganin abin da zai mamaki zaman ki. In Allah da tunda dai abu ne na two fighting faɗa ne. In Allah da zan ji da case ɗin. In Allah da kuma zan ci nasara.
To ai ni ma ban san police station ɗin ba yanzu, dama ofishin 'yan kwamitin unguwa zan je.
A'a, a'a, police station ɗaya ne a nan. Nan area police station ɗaya ne suke operating a nan.
To, eh.
In Allah da zan je can, in Allah da kuma komai zai zo cikin sauƙi zan dawo da ita. In Allah da ki koma kawai gida mama.
A'a ɗan nan, yanzu za ka iya kai kaɗai?
Kar ki damu in Allah da mama, kar ki damu. In Allah da zan ji da komai za mu dawo da ita da yardar Allah, kar ki damu.
To na gode.
Yau ai ba wani abu ne mai zafi ba, in dai faɗa ne insha Allah ta'ala zan yi solving komai.
To na gode.
Yau ki koma gida.
Allah ya albarka.
Amin amin, ki koma dan Allah, ki kwantar da hankalinki, in Allah da komai zai zama normal.
Na gode. To Allah ya sa a dace.
Yauwa, amin amin. Bari in sauri in je.
Ina jira.
Yauwa.
A'a. Ke ce kika dawo?
Wallahi ni ce na dawo. Ai babu zama, wani abu ne ya taso.
Wani abu kuma? Bismillah, zauna. Ina jin ki, ya aka yi?
Yau aka fitar min da mijin da ake son aura a gidanmu.
Ke ɗin?
Ƙwarai kuwa. Yanzun nan ma muka gama tattaunawa da shi. Bayan shi ma ke ce mutum ta biyu da muka yi magana da ke yanzu.
Ikon Allah.
Kin san me yasa nake baki wannan labarin? Saboda wanda zan aura tsohon saurayin ƙawarki Ilham ne wanda ta ci amanarsa.
Garin yaya?
Garin kawo ƙarshen damuwarki.
To amma ta yaya bayan ya haƙura da ita ya dawo kanki?
Ba haƙura ya da ita ba. Ɗan uwana ne kawai ake so a haɗa ni da shi, amma shi har yanzu Ilham yake so.
Turƙa shi. Lallai wannan yarinyar tsinanniya ce Ilham.
Kar ki damu, ai za ta san ta haɗu da daidai da ita, sannan ma Haris.
Ya kuka yi da shi?
Ai yau ɗin nan zan yi maganin shi, zan kawo ƙarshen shi.
Ai ya gaya min kun yi waya da shi.
A kan kes ɗin aurena da saurayin Ilham, nake so ki wani abu, shi yasa ma na dawo.
Me kike so na miki?
Na Allah baya karewa dama ai. Allah ba da sa'a, Allah ya sa a dace. In baka haihu ba, kai kuka ka ce baka haihu ba. In ka haihu, ɗaukan magana ma ta 'ya'yan nan kaɗai ta ishe ka. Duk da dai wannan har gida a shigo kan gaskiya. Akwai yaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ba fitowar su Ilham nake tunani ba.
Kai me kake tunani?
Yadda za ta karɓa abin.
Ai abokina, ko bata karɓa ma dai ba abin da zai canza.
Kada ka yaudare ta, Sultan. Ka fito fili ka faɗa mata gaskiyar da yake zuciyarka.
Abokina, kai ka san gaskiyar fa abin abu ɗaya ne. Ina da aure kuma ina so zan ƙara aure, sannan ina da wadda zan ƙara auren da ita. To ga sai da tuciya ne?
To amma kana ganin ita za ta ɗauki wannan gaskiya?
To ai ko ta ɗauka ko ka ta ɗauka dai babu abin da zai canza wannan magana, abokina.
To ai ga ta nan mata.
Eh, bari ta ƙara so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya Barsa, wai me ke faruwa haka ne?
Ai ni na san ba ni da kima da darajar da zaka tako ka zo ƙofar gidanmu. Da yake yanzu na taɓa 'yan lelanka, dole zan ganka.
Ah, dan Allah Barsa, ki haƙuri ki fahimce ni, kin ji ko?
Ai na daɗe da fahimta. Na fahimci ba ni da wani muhimmanci a wurinka. Na fahimci ma ɓata wa kaina lokaci kawai nake yi.
Ki haƙuri Lubna. Idan Allah ya ƙaddara Sultan mijinki ne, babu yadda za a yi.
Kamal, kaka bani labarin ƙaddara. Kar ka sa Sultan ya ɓuya a bayan ƙaddara ya cutar da ni, kai kuma ka bashi kariya.
Aure, mutuwa, haihuwa duk ba a hannun ɗan adam suke ba.
Soyayya kuma a hannunsa take ba. Me yasa ba zai so ni ba?
Yanzu ke barista kin ji na ce ba na son ki. Ni ban ce ba na son ki ba. Ko ba gaskiya ba. Ma kamata a ce ki fahimce ni mana.
Aure shine kawai adalcin da za ka yi min. Ka kalle ni sama da ƙasa Sultan, me na rasa?
Ba abin da kika rasa.
To me yasa ba za ka so ni ba?
Ikon Allah. Ni fa ban ce ba na son ki ba. Kin gane? Ba cewa ne ba na son ki ba. Ya kamata a ce ki yi haƙuri ki karɓi ƙaddaran nan haka ta zo. Ko ba gaskiya ba, abokina?
Zan iya yadda da kowace ƙaddara amma banda ta rasa ka. Idan na ji na yadda ka yi aure a farko, a yanzu kuma ba zan yadda da ciwon ka auri wata ba ni ba.
Barista kina ji? Wannan magana za mu yi ta daga baya. Amma dan Allah da Annabi ki sa a saki yaran nan dan Allah.
Zan yi, amma wallahi ba zan zaba ido ina kallo wata ta zo ta ƙwace min kai ba.
Ba da ma na fahimce ki, amma da Allah ki sa a fiddo su da Allah.
Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka.
Wace ce Safina?
‘Yar uwata ce ta jini.
To ta akwai haɗu da ita?
Ba ta so na, ba na son ta.
Me ra'ayinka a kanta to?
So suke na aure ta.
Kai, ɗan ƙari.
Amma zan yi amfani da ita na samu Ilham.
Ta yaya?
Na san kes ɗin. Ita wanda Ilham take son aure, mijin Yasmin ne. Yasmin kuma ta hannun daman Safina ce.
Wannan kes ɗin ya ɗaure mun kai. Ya za a ce daga yin aure sati 2 ba a yi ba, ka fara neman wani auren?
Masifa ce kawai da son zuciya, amma ka ƙyale ni zan yi maganinsa.
Ikon Allah.
Ita kanta Ilham ɗin, na san wani abu da zan yi na kunno mata wuta yau ɗin nan.
Me za ka yi?
Ina son za ka raka ni wani guri.
Ya na ga kun fito?
Wai ta kira ta ce a sake mu.
Ok. To dama zuwa ne belin ku. Kuma tunda Allah ya sa gashi kun fito, shikenan, alhamdulillah.
Bari in tsaya bakin gate in jira ku in kun gama.
Ok. To kin ga ku biyu ne, ni kuma da mashin na zo. Kin gani da sai in rage muku hanya. To amma yanzu ina ganin kamata yake ƙara sake same ta sai ku wuce ma yi waya ko?
Ƙarasa in same ta kuma?
Eh mana.
A'a.
Ai ka ɗauke ni kawai mu tafi.
In ɗauke ki?
Eh.
A wannan rashin adalci ne, ya ku biyu kuka fito kuma ita ta batta ta tafi ta kaɗai, ni in ɗauke ki? Haba.
To wane ne ya ja mana muka shiga sel ɗin? Ba ita bace ta ja mana, kawai ka ɗauke ni mu tafi.
Kina ganin an ɗauke ta ba, in na ɗauke ki mun tafi, kina ga abin da ba ta damu ba?
Zai faru ba abin da zai faru.
To shikenan, mu tafi. Au, ga ta ma ashe ana. To, sai kin taho ko?
Sai kin taho.
Kamar uba. In fito ina jiran ki dan gurin shi ne zaki zo ki tafi?
Kamala, ka ɗan yi haƙuri abokina, za mu biya ta gidan su Ilham.
Yanzu Sultan, wannan abin da ya faru duk bai dame ka ba?
To, wani abu kuma kenan?
Kukan Lubuna mana. Mace mai aji, kyakkyawa, mai ilimi, ga hankali da nutsuwa, tana kuka akan soyayyarka? Wai ma me ka gani a tare da Ilham?
Kamala, ita soyayya tana fara ne daga samun yardar zuciya. Shi kuma aure nutsuwa ce da amana a cikinsa. Abokina, zuciyata ta fi aminta da Ilham fiye da barista, kai fiye da matata ma Yasmin.
Haba Sultan, ita Yasmin ɗin da ko dama baka bata ba ma balle ka fahimce ta. Kuma ka tuna fa, ko sati ɗaya yarinyar nan bata yi a gidanka ba.
Abokina, a kallon farko ake samun aminci, ba sai an kwana ba. A kallon farko na gan shi a tattare da Ilham.
To amma wannan gaggawa ta me? Ai ya kamata ka natsu ka yi tunani. Ka zauna kai da amaryarka ku ci amarcinku a nutse, amma dukkan mu ka ruɗa mana tunaninmu. Ta yaya ma za a yi ku zauna har ku fahimci juna ku ci amarcinku ku kai da amaryarka?
Yanzu dai kai tsaye, Kamala, me kake son faɗa mani?
Ka haƙura da Ilham kawai.
Allah na gode wa. Hawa malam.
Yaya zan yi da Sultan da Ilham? Ba fa zama zan yi a ce in zara ido wasu su yi min aikin ba. Ya zama dole ne ma akwai abin da zan iya yi. Halo?
Masoyiyata, kina lafiya? Hello, kina jina?
Ina jin ka.
Amma kuma kika yi shiru?
Haris, ni fa bani da wani abu da ya rage da zan iya gaya maka.
Ni kuma ina tuna miki cewa lokaci baya jira. Kowane sakan ɗaya ba tare da kin yanke hukunci ba, tamkar asara ce a gurinki.
Ai asara ta tabbata ga wanda yake bibiyar matar wani.
Ah, no, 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 at all. Wanda aka ƙwace wa mata dai, ba mata wani nake bibiya ba. Kin san ke aitawa ce.
Wallahi ni ba taka bace. Ni ta iyayena ne, kuma ina zaune a gidan da suka zaɓar min.
Yasmin, kada ki tunzara zuciyata na rage lokacin da na baki.
To ai ƙari ko rage a lokacin ka bashi da wani amfani, Haris. Ra'ayina kuma ba zai taɓa canzawa ba.
Maimakon ki kashe auren da kanki, kin zaɓi cewa ni in tona miki asiri, duniya ta san abin da kika yi. Is that what you want? Shikenan masoyiya. Zan yi abin da kika tilasta mini. Dama ƙazantar aitawa ce, kuma zan shiga cikin ta dumu-dumu. All right, dear, thank you. Bye. Love you.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In An buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba.
Ake gaya ma. Tun da muka tuwa a me muka zo yi nan kuma?
Wurin mai gidan nan muka zo.
A wurin Malam Falalu?
Ƙwarai kuwa. Ka san shi ne?
A wannan ai aminan alhajin mu ne ai.
Dan girman Allah.
A ba na gaya ma. Ai shine har Alhaji ya rasu shine fiye ɗinsa ai.
Kai.
Dama wurin sa za mu zo?
Ka ce ɗan uwanku ne.
A ɗan uwanmu ne. Ai ina ma da lambar sa, bara in kira shi.
Dan girman Allah.
Allah wallahi. Da ka gaya amma ai da duk da waya za a yi komai ma.
Eh.
Bara in gani in gani.
Yau,
A to a ka gan shi ma. A an Falalu.
Nasiru, lafiya kalau.
Lafiya kalau, ya gida?
Dama ana ganin ka.
Wallahi to muna nan dai gefe ɗaya.
Allah da iko.
Wallahi kuwa. Ya ayyuka?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Yawa sani dai.
Kalau dai.
Ai a lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Wallahi lafiya lau.
Sanu.
Sannu.
Yawa.
Yawa. To akwai wata buƙata ne?
Eh, a daman na zo ni da ɗan uwana ne.
Dan uwanka kuma?
Eh, a ƙwarai kuwa.
Dan uwanka ne?
A ɗan uwana ne ai da yake shine yake neman auren Ilham Jabir.
Allah da iko yake.
Wallahi kuwa.
Ka ce dan uwan baban ka ne ya shi.
A sosai kuwa.
Dan uwan shi ne.
Wallahi.
Ko kuma ku tsaya a nan? Ai ba ku tsaya a nan ba.
Saboda na samu mama tana ƙoƙarin raba gida, wai za ta je ta ɗauko ki, ce a'a ta koma.
Ai na ji daɗi kada ka je ka ɗauko ni.
To yanzu kashe da nake so in miki shine, dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari ki cire faɗa a ranki, ki dinga sa zuciyarki ruwan sanyi.
Insha Allah.
Yawwa. Sannan kuma idan kin shiga cikin gida ki ce musu ranar Talata insha Allah za mu turo tambaya in an ba mu izini.
To amma ka bari in fara gaya musu sannan ko sai mu ji me za su ce kafin a turo ɗin.
Ba matsala. In kika shiga cikin gida tun daga sama har ƙasa ki ce ina gaida kowa. Yanzu ba lokacin da na iya mai ta surutu, na samu time na dawo.
To shikenan, na gode.
Yawwa. Sai na zo.
Sai ka zo.
Yawwa.
Barista, yanzu ta yaya kake ganin zan bullo wannan lamarin?
To, kin san dai ita soyayyar ɗa namiji ba da rigima ake samun ta ba. Akan ba hanyoyi kamar kissa da kisisina inda za ki jawo hankalinsa.
To, ni fa ba ina nufin yanda zai so ni ba.
To me kike so?
Ta yanda zai rabu da waccan yarinyar mana.
Kin san idan masoya suka shiga jazabar su, ba kowane lokaci sukan iya gane me yake faruwa ba. Amma akan yi amfani da wasu hanyoyi domin a shafa ɗaya daga cikinsu baƙin fenti yadda zai ji ya tsani ɗan uwansa. Ko kuma akwai hanyoyin da za a bi na dabaru don kawo ƙarshen abu.
To amma ta wace hanya kenan?
Barista Lubna kenan, kina mace? Yaudara.
Ta yaya?
Ai kawai ki bani bayananta komai da komai abin da ya shafe ta.
Na gode, Barista Abba.
A inda yake ce da abin da yake so za a yi miki shi.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne. Littafi wani sirri na maraici ne. Littafi menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka.
Littafi, littafi, littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne, littafi. Wani bayanin ƙulla-ƙulla ne, littafi. Wani bayanin abin a kuka ne, littafi. Wani bayanin abin dariya ne, littafi. Wani bayanin ko cuta ne, littafi. Wani bayanin ko zalunci ne, littafi. Wani bayanin ko makirci ne, littafi. Wani damuwarsa menene a ciki, wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta, wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko.